Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yawwa. Alhaji Isa, barka dai.
Malam Musbahu.
Alhaji Isa, barka dai, ina gajiya?
Ba gajiya, ya aiki?
To alhamdulillah, ya ƙoƙari kuma?
Wallahi mun gode ma Allah, alhamdulillah.
To alhamdulillahi, masu kallon mu da sauraron mu, yau bakon mu wanda muke tare da shi a cikin wannan gidan TV namu, wato muna da bakon mu daga ƙasar Senegal, wato Alhaji Isa, wanda kuke ji muke ƙara yin talla na maganin sanyi na gurinmu da na basir da na ulcer, wanda muke cewa za ku iya samu a gurinsa. A yau akwai tattaunawa tamu da shi ta musamman akan ɓangaren harkar wasan gargajiya, wanda ya ce yana da shawarwari wanda zai bayar inda wannan wasa zai ci gaba. A Alhaji Isa, masu saurare za su zo su ji da wa muke tare.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Musbahu, na maka gaisuwa, na kuma maka fatan alkhairi. Masu kallon mu, ni ne Alhaji Isa da ke ƙasar Senegal. Abokin Musbahu wanda suke business tare.
Gaskiya ne.
Na maganin gargajiya.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, Alhaji Isa, barkanka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka dai, Malam Musbahu.
To Alhaji Isa, kana kallon wasanni da yawa wanda ma za mu ce ba mu sani ba, ka ɗan daɗe kana kallon wasannin gargajiya wanda suka shuɗe a baya da kuma irin wannan lokaci da aka zo ana yi kana yin gargara. A masu kallo za su zo su ji cewa wani shawarwari ne za ka bayar wanda wannan wasa kake so zai ƙara ci gaba akan harkar wannan wasa.
Bawo shawara ɗaya shi wato ina bibiyan wayan nan, especially ma a shafinka a YouTube ɗinka, ina ɗaya ni na ɗaya daga cikin mabibiyan wannan shafin.
Na'am.
Wato akwai abubuwan da yake faruwa bisa ga harka ta dambe wanda ni na gani cewa nake so in ba da shawara kaɗan, amma ka san shi shawara kai dai za ka bayar, amma bai zama lallai ne a ɗauka ba.
Na'am. Na'am.
Yawwa. Mamman Bashar Ɗanliti gaskiya yana ƙoƙari a harkan wasanni gaskiya. Mutum ne wanda ya kamata a jinjina mishi, yana ƙoƙari sosai sosai. Da shi Bambarewa haka zalika shi ma yana ƙoƙari. Da Aminu na Katsina da shi ma yana ƙoƙari, da kuma shi ma ɗanwa da Ali Zuma, dukkan su dai suna ƙoƙari, amma
masu dai gidajen damben nan kenan, eh.
Abin da ni na gani, ya kamata a ce sun haɗa kansu, domin haɗin kai shi ya sa tsintsiya kaga ta zama ɗaya har ake iya a yi shara da shi. Idan babu wannan haɗin kan, tsintsiya ba za a iya ɗaukanta a yi shara da ita ba. Yawwa, menene haɗin kan? Ni na ga damben sarautar nan gaskiya ɗan Liti ya yi ƙoƙari, amma ya kamata a ce, ni a nawa gani ya kamata a ce idan akwai damben sarauta, ya kamata a ce kansu a haɗe, kuma ya zamanta a su wayannan ƙungiyoyin damben ga baki dai masu gidan dambe ya zamanta su hallara a wannan filin da ake yin wannan gasa ta sarautar. Sai sarautar nan abin ya ƙara abin nan sosai. Amma ni a nawa ganin sai na ga nan ana yi, kowa dai yana can, wannan na can, wannan na can. A nawa ganin sai na ga kamar duka kansu ba haɗe ba ne, kuma kamar ba su ba da supporting ɗin abun 100% ba. Kuma abin da ya kamata a ce dukansu ya zamanta dai za a yi damben sarauta, ko da a nan Kano ne ko Katsina ne ko Sokoto ne ko kuma dai Abuja ne, ya kamata a ce duka wa'annan organizers ɗin yan abin nan na ƙungiyoyin dambe ya zamanta suna wurin.
Misali Alhaji Isa, kana so dai ka ce ya kamata a ce idan za a yi wani babban wasa ya zamanto cewa su wayannan ƙungiyoyin dambe ko da ba su je ba, akwai wani babban wakili nasa a gurin inda za a gabatar da wannan wasa.
Yawwa.
Saboda Amma a shawarar da kake kawowa muna tunanin cewa tunda gari ne ba ƙwaya ɗaya ba, kowane gari da nasa, kada mutum a ce ya kulle gidansa ko ya to wannan garin kamar shi ya kulle nan ya taho nan, abin bai wannan da a ce a gari guda ɗaya ne to duk za a iya haɗuwa a zuwa yi.
Ka gane abin da nake.
Na'am.
A'a, ba ina nufin a kulle gidan ba.
Eh, okay, na'am.
Kaga kamar yanzu misali bambare wani zai taso, akwai wanda zai iya ya bari a can ai.
Haka ne, yaransa ba, eh.
Idan ya zo yawa, kuma ka san ba kullum ba ne ai ake buga damben gasa ta abin nan ta sarautan ba.
Haka ne.
Ya kamata su sa rana rana ne da ya kamata a ce wannan ranan shi za a buga damben sarauta, ko da wasa huɗu ne ko uku, sai a bashi sai kuma wani sati hakan nan. To duka kamar irin wayannan lokutan ya zamanta duka wayannan organization din sun haɗu. Ka fahimta?
Gaskiya ne. Na'am, amma kuma ko a shawararka kamar yadda ka kawo, ya kamata a ce yanzu kamar inda wasan ya zo ƙarshe, ya zo gargara, a ce semi final da final, ko da ba su zo wancan ba, a ce semi final da final, kowanne ya iya ɗauko ƙafa ya to, wato a zo a yi final a gabansa a gama. Kana ganin hakan yana da kyau?
Yawwa, hakan yana da kyau. Idan suka yi haka to za a ɗauki damben sarautan da muhimmanci fiye da na yanzu ma yanda ake abin nan. Ba wai ba mai akwai, amma za a daɗa ɗaukanta kuma mutane za su daɗa sa kai su ce eh, gaskiya wayannan kansu ɗaya. Ka fahimta?
Na'am.
So abin da nake so in ba da shawara kenan a kai.
Gaskiya ne.
Bayan wannan kuma sai ga 'yan dambe.
To.
'Yan dambe kamar a ce irin manyan nan su Ali Kanin Bello, su Mai Takwasara, su Garkuwan Cindo, su Autan Lambun Za. Autan Lambun Za gaskiya na ga shi yana ƙoƙari. Gaskiya yana haɗa kan 'yan dambe. In ka dubi shi zuciyan shi zuciya ne mai kyau, mutum ne wanda gaskiya bai da wani abu a zuciyar shi, amma Allah ne kaɗai ya san zuciyar mutum.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Allah ne kaɗai ya san zuciyar mutum. Abakar.
Na'am.
Allah ne kaɗai ya san zuciyar mutum. To idan suna haka ya kamata a ce su suna ma'ana su manyan 'yan damben kansu a haɗe, sun haɗa kansu. Idan suka haɗa kansu, kudu, arewa, gurama da idan suka haɗa kansu su manyan kenan, to wallahi tallahi suka kuma haɗa kansu da abin nan bakin su ya zo ɗaya da wayannan ƙungiyar dambe da kuma ita ƙungiya na haɗaɗɗiyar ƙungiya. To idan suka yi haka to za a samu duk abin da ya zo, za a samu abin da ake so. Na ƙasan su ma dole ne za su gyaru. Ka gane? Kuma suka yi magana na ƙasan za su rinƙa ji. Amma idan su saman kansu bai haɗu ba, idan ƙananan ba su ga cewa manyan kansu a haɗe ba, to wallahi tallahi za a yi ta yi ne, in ji bature ya ce January to December, daga shekara har shekara kawai ba za a cimma abin nan ba.
Eh, gaskiya ne. To Alhaji Isa, misali mun shiga hira wasu ba su ji ɓangaren da kake ba, kai dan Gurmaɗa ne ko Jamus ne ko kuma Bakude ne?
Ni ba kude ne gaskiya, amma ni a yanzu gaskiya kowa na wani tsakani ga Allah, domin damben yanzu lokaci ya canja. Shi supporting ana yin shi ne da ilimi kuma da hankali da lura. A yin shi a jahilce. Ba a yin shi a jahilce kamar yadda wasu su suke ɗauka. Ita wannan wasa ne ta dambe kuma wasa ne wanda ta al'ada. Yanzu bara ka zo ka ce dole idan naka bai tashi ko kuma na kuskure saboda naka ne ka danne, a'a, wannan bai yi ba.
Idan naka suna da kuskure, ka faɗa. To shine ni nike ganin adalci a kai. Kaga yanzu misali, kaga kamar Kudawa yanzu, yadda ni nake gani, Kudawa yanzu gaskiya su yi haƙuri. Damben ana yin ta, ina ganin ba su da shugabanni masu kyau wani kamar da dai, wanda shugabanni wanda za su tsaya tsayin daka su taimaka ma yaran. Akwai 'yan dambe da na ji ana yawan cewa babu 'yan dambe kudu, babu kaza. Wallahi kudu suna da 'yan dambe da yawa ma.
A yanzu
Samu ne a ɗaga su ne shi ne. Dole sai da sponsor. Yanzu Malam Musbahu, bari ma magana akan Senegal nan. Kaga Senegal su suna yin damben su a ƙa'ide, kuma kaga damben Senegal bai kai namu wahala ba. To amma wallahi dambe ɗaya sai a biya mutum, ana sa dambe kamar yanzu misali sai a ce a kira Garkuwan Cindo, a kira Ali Kanin Bello, a ce an sa muku dambe miliyan 100 100. Miliyan 100 100 fa sai wallahi.
A nan?
Miliyan 100 100 a nan Senegal. Wallahi.
To Alhaji Isa, damban su irin namu ne?
Damben su duka ce da kokuwa.
A haɗe.
In aka yadda mutum shi ke a haɗe. To amma kaga kuma mu namu yana da wahala fiye da nasu. Me yasa? Saboda gaskiya namu ya fi nasu wahala, saboda namu dukan mutum za a yi da gaskiya sai ya faɗi a ƙasa. Ka gani, su kuma zuwa za a yi a tsaya, in ka iya kokuwa, in ka cafki mutum ka zubar da shi, shikenan ka winning ɗin shi. In kuma ka dake shi, shikenan ka ci miliyan 100 ɗinka. Miliyan 100 dawo da shi naira nawa take?
Gaskiya ne.
To kaga su sun ci gaba, suna da sponsor, kuma za a biya ma in aka sa ma kwamba, aka sa ma dambe, sai a biya ma kuɗin moto, a biya ma kuɗin jirgi da kuɗin hotel da kuɗin mai ka tafi training a waje a Europe. Za ka je ka yi training. Idan ka yi training, sai a ce wasan nan da wata 3 ne, kowa ya je yi training. To su kuma sun dogara da training, suna da asirin amma ba irin namu mai kyau kamar namu na gida ba. Ka fahimta?
Eh.
To Senegal wallahi kowane ɗan dambe da ka gan shi, wallahi Musbawa nake gaya ma, zai ma fi ma masu haɗa damben ma kuɗi.
To.
Su suna ci gaba.
Alhaji Isa, namu irin mutanenmu na nan in sun je za su iya yin wasan ko kuma ba iri ɗaya ba ne da namu da nasu?
Eh, gaskiya in dai suka zo za su iya yi, saboda komai training ne. Su sun dogara da training, domin za a biya. In aka ce yau kana da dambe, to kafin wannan lokacin za ka dinga yin training ne, kana shiga wurin ɗaga ƙarfe da me da me kana yi, kana ba ma kanka, kana zuwa hawan yashi, kana saukowa, kana ba ma kanka wa. Sun ɗauki abun business ne bai haƙƙi da gaskiya.
Amma su ba sa ɗaura zare?
So ina jin ka.
Ba sa ɗaura zare kamar yadda namu suke ɗaurawa?
A'a, ba sa ɗaura zare. Da hannu ake yi, ba sa da shi yasa ta wannan ɓangaren ne na gaya ma, na ce ma namu ya fi nasu wahala.
Gaskiya ne.
To kaga mu kuma rashin haɗin kai ne da abin nan, shi yasa in baka manta ba na taɓa ma wani voice na gaya ma cewa su wa'annan haɗaɗɗen ƙungiyan akwai abin da suke yi wanda jama'a ba su fahimta ba tukuna, domin ni na haɗa da yanda damben nan Senegal yake. Kaga wannan dokokin da suke sawa, Malam Musbahu Kano, su samu goyon baya yana da kyau ga 'yan dambe. Wallahi wannan dokokin a ci taron mutum a Senegal baka isa wallahi wai ka ci ma wani dan mai gidan dambe mai sponsori ya baka kuɗi ka ci ba. Akwai suna da wani abun nan organization wai CNJ. CNJ ɗin na ma'ana Abin nan kamar haɗaɗɗen ƙungiya, to su za su ci taron ka, kuma za su har kotu za su iya kai ka a ɗaure ka har prison. Ga 'yan dambe da yawa nan da suka ci kuɗi, har prison ake kai su, kuma in suka gama su fito su. A prison ɗin akwai wurin training, ba wai za ka shiga ka dinga training a wurin har lokacin da ka fito ka ci gaba da harkokin wasan ka. To kaga su suna da ci gaba, mu kuma ƙananan surutu ne yawa da hassada da menene shine yake damun mutane a nan wurin, a nan Najeriya.
Gaskiya.
Kamata ya su haɗa kai da kudu da arewa da guramada, su haɗa kai su mai da abun business, kuma su sa 'yan dambe su ke dinga yin training na abun nan ba na wasa ba. Wani asiri ma a cire shi ma, ma'ana a rage shi. A nan da ne yan damben da ne suke asiri su, domin suna yi don suna ne ba don kuɗi ba ma.
Gaskiya ne.
So na yanzu kamata ya yi su dogara da training. To wallahi suka dogara da training da kuma koyan, kaga su can fa har koyan boxing suke, koyan fada suke, yaya za a yi a dake mutum, kuma za a nuna ma ga abin da za ka ɗaga ya zama nauyin dukanka kaza ne. Kaga mu yanzu irin su Ali Ganin Bello su waye ba su mai takwasa, ba a gwada yanayin nauyin dukanka. Akwai mashin da za a gwada nauyin kai dukanka kaza ne, nauyin kaza. Yanzu ka tambaye dan damben Najeriya sai ce ma eh ai farkon naushi na farkon an taka dambe farkon shine mai zafi, na biyu ba zai kai na farkon ba, na ukun ba zai kai na kaza ba. A'a, bai training, bai training, yana training wallahi tallahi tun daga farko har ƙarshe in dai ya taɓe ka dukan ɗaya ne.
Duk ɗaya ne naushin.
Duk ɗaya ne, abun training ne da zuciya shine. Kaga yanzu bari in je ga Sha'aban. Sha'aban dan dambe ne, Sha'aban dan dambe ne, kuma ni ina ɗaya daga cikin wanda yake son Sha'aban. To amma Sha'aban gaskiya an yi hira da Autan Kudawa, in ban manta ba, ko Autan Kudawa ko Rabe ne, ya ce Sha'aban zuciyar ne bai da shi, kuma gaskiya ne. Idan ka har kana yin dambe, ka taka dambe, ka iya damben gasa har ka je final, to ka ai in dai Malam Musbahu za ka je final, to ka riga ka kai ƙarshe. Kawai mai yiwuwa za ka yi duk yadda za a yi, in ma mutuwa za ka yi, ka yi shi don ka ɗauka cimma burinka. Amma ba wai za ka yi ta zuwa final, ka yi ta zuwa final a abun nan, kai za ka yi ta zuwa final ne a yi ta cire ka, sai ka je wurin noman sai a cire ka. Ai bai ya kamata ya ƙara training, ya ƙara ya sa zuciya sosai.
Ba ka ganin Ba ka ganin ƙarshen level ɗinsa kenan in ya je iya madakatar da zai iya tsayawa kenan?
Yes, a inda yake abun don na ji ana hira da shi, shi yana cewa alhamdulillah, shi ko nan ma alhamdulillah. Yes, ko inda ya tsaya ma alhamdulillah, ko inda ka tsaya alhamdulillah, ai kowa yana godiyan Allah. Amma idan ka je wurin ka nuna jajircewa, ka ce fa to na gama wahalan, yanzu nan ƙarshen ta ne, duk wahalan da na yi a baya wannan final ne, ba zai kai wannan ko yaya, sai na sa abin nan na zuciya na da komai in samu in ci wannan wasan. Amma idan ka sa komai in baka ci ba, kowa na gani, an san cewa kayi mai ruwa, ko ba haka ba? Ba zai yi wa ce final wurin nawa ka zubar da shi ba. Ka rinka ɗauko final, shine yake ƙara ma mutum abin nan. Yanzu ka duba yaron nan Alasa, ba komai ba ne wallahi, zuciya ne da kuma sa cewan yana ganin cewa in na taka da kai ni sai ni dai ko ban buge ka ba dai ni ma ba za ka buge ni ba. Shi yasa ka ga Allah ya ɗaukaka shi wannan yaron Alasan, saboda in ya ga shi kawai yana sa ran ya ga bai wasa. Su kuma sai su karaya, ai tunda Alasan ya buge abokina, ya buge wannan, ya buge wannan, kowa na ce mai ƙarfi, ni ban na zo sai zuciyanka ya karaya. Na ga wani wasa da suka yi da shi da Dogon Sharif. Dogon Sharif ya tsaya, Alasa ba zai, Dogon Sharif sai gudu yake. Abun ma ni ya ban abin nan a Kano, Dogon Sharif na ta gudu har bayan fili. Haba Malam Musbawa, abun ne ni gaba ɗaya ma na girgiza kai na yi shuru, abun ya ban takaici.
To kuma ai mun ga cewa Dogon Sharif dai gwaninka ne, wa kude ne wanda da kana ganin ya kusa wa ya fi Alasan ɗin girma.
Kwarai da gaske, Dogon Sharif Allah ya bashi komai, yana da tsayi, yana da Jiki, yana da komai, kuma yana da wayan dambe, ya iya dambe. Zuciya ne a Musbahu. Zuciya shi ne yanzu rijiya ne a gabanka, idan ka ce insha Allah ka zo babu wani tunani ka ce zan tsallaka rijiyar nan, wallahi za ka tsallaka. Amma idan ka sa ɗarɗar, zan tsallaka ka ba zan tsallaka, wallahi ka je faɗuwa za ka yi a rijiyar. To abin da su suke, wallahi malam Musbahu, abin da ya sa su suke shiga kenan, suke tsoro.
To Gaskiya ne Alhaji Isa, wannan shawarwari naka da ka bawa musamman kudawa da kake cewa su jajirce, su ci gaba da yin wasa, kamar su dinga sa zuciya a cikin wannan wasa nasu, su daina yin sanyi akan wannan wasa. A Alhaji Isa, me batunka na ƙarshe duba da yanayin lokaci, wani shawarwari zaka bayar wa sauran su kamar ɓangaren Jamus ɗin da sauransu, tunda mun ji kayi wa yaran ko kudawa faɗa?
To Malam Musbahu Kano, abin da zan iya cewa zan iya ba masu Jamus da
Gurmaɗa.
Jamus da Guramada, shawaran da zan ba su shine su Guramada yanzu wasa ya riga ya canja, ta dawo business. Yanzu ba wai mutum wai idan ka dage, suna ga ba sa son training, ba sa training, su suna dubawa da al'ada na da. Ai mu ana cewa gurin ma da wai menene su sha kunu su shafa a ciki ko menene, suna ga a'a. Wannan duk ba shi ba ne, wannan yinkiya ne na da. Wallahi da Gurama da Jamus da kuma kudu, duk dambe yanzu harka ta sport, Malam Musbahu, training ne. Wallahi in kana training ka sa Allah a gaba, shi kadai ka kadai ta Allah, babu mai iya ma komai. Babu mai iya ma komai.
Gaskiya ne Alhaji Isa.
In ka duba Jafaru Kura da me yake da abin nan din shi, daga in ya zo zai ce ma, kirarin shi zai ce ma, zai ce wallahi tallahi baba ni na zo na zame musu daren lailatul qadari, nema na suke, idan na tafi na kuɗi ya tafi, idan na dawo kuɗi ya zo, in kuma na tafi dambe ya tafi, na dawo dambe ya zo. To wallahi tallahi in dai kudu, arewa, Jamus suna haɗa kansu ga baki ɗaya, suna yin training, su yi training, ba wai training in an ce ba training ba wai ka je ka ɗan yi gudu kaɗan kawai ka ba, a'a, ka jajirce, duk abin da ka jajirce Allah zai baka shi, wallahi tallahi za ka dinga samu.
To gaskiya ne Alhaji Isa. To Alhaji Isa, godiya muke da wannan shawarwari da ka bayar, kuma in Allah da duniya tana tare da ni da kai a wannan lokaci kuma suna sauraron mu. To da haka in Allah da, kamar yadda ka ba da wannan shawarwari, na san wasu ma suna nan kuma za su ji, su ma za su samu wannan dama kamar yadda su ma su shigo cikin gidan wannan TV, su ma su ba da nasu shawarwarin da ya kamata. Mun gode Alhaji Isa, Allah saka da alkhairi.
To Na gode Malam Musbahu, Allah ya saka da alkhairi, ina ma kowa fatan alkhairi.
To mun gode, Allah saka.
Na gode.
Masu kallon mu, ku ci gaba ku ci gaba da bibiyar mu kamar yadda kuka saba.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna gaya muku muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Kuma kamar yadda muke ƙara gaya muku, maganin mu ya isa ƙasar Senegal gurin Alhaji Isa. Shi wannan Alhaji Isa wanda muka gama tattaunawa da shi. Sannan maganin mu yana ƙasar Libya, sannan maganin mu yana ƙasar Ghana, sannan maganin mu kai duk dai in Allah da wannan maƙotan namu na Najeriya, idan kuka nema insha Allah rabbi za mu turo muku lamba waya wanda za ku karɓi wannan magani namu a gurin sa in Allah da. Mun gode, Allah saka da alkhairi.